Sanya raina wa yana ƙuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna ta bi jini da jikina.
Kai, kai, Hadiza, wallahi da baki-baki gwara wuluk. Na ga mutanen nan ba sa son zaman lafiya, Hadiza. Wai me suke nufi da mu ne, Hadiza? Me suke nufi da mu ne? Wai so suke komai namu sai sun kure mu? Ko so suke sai mun kwana a cikin gidan nan tukunna? Hai, kai, kai. To wani irin wa'azi ake ko kuma wani irin shawara ake bata? Wannan abin ya wuce, ya wuce sani.
Hudu ba ake mana.
Haba da Allah, bayin su ne mu ko kuma ajiye mu suka yi da za mu zo mu zauna mu wayannan ɓata lokutan a cikin gidan nan?
Ni kawai abin da nake gani a sanar da Nawas idan ina da abin yi kawai ya kamata in yi.
A'a, kar a yi haka an tafsa. A bari kawai mu ƙara haƙurin nan mana dan Allah da ana mu ga gudun ruwan nasu koko.
Haba, wannan irin gudun ruwa mun daɗe iya zaman nan da muka anan, ba ai ya kamata a duba mu.
Anti Rahina, haƙuri za a yi tsakanin ke da Anta Hafsa. Wanda zai samu iyayen yarinya suka.
Sai dai ita Hafsa ta je, ni gaskiya ba za ni ba dan so sun riga sun kai ni ƙarshe, ni ba za ni ba.
Eh, ba komai, ya haƙuri. Anta Hafsa sai ta je ta Anta Hafsa sai ta je ta.
Sai dai ita ta je. To ita ta je, ni dai babu inda za ni.
Mu san halin da muke ciki.
Mu da muka gaya muku ai raina muku kai.
Dalla malama, yi wa mutane shiru. Ku wai me kuka ɗauke mu ne? Awan mu nawa a cikin gidan nan muna zaune muna ɓata lokacin mu a kanku. Wai me kuke so da mu ne? So kuke sai mun kwana a cikin gidan nan?
A'a. A'a fa, a'a fa, kar fa abin ya mana yawa ga mari ga tsinka jaka. Kar fa abin yayi yawa.
Dala dakata, dala dakata, dakata da Allah, dala yi gaba, da Allah ba za ki ba wa mutane guri, ke wace ce? Ni dalla ni bana son irin waɗannan mutane ku ringa mutane kuna saka wa mutane baki akan abin da babu ruwanku.
Tam.
Kin san tun yaushe muke a gidan nan?
Amarya ce za a fito muku da ita, kar ku cinye mu. Shikenan a huta ku tafi.
Ku yi haƙuri.
Hello Amir, yau ta faɗi gashashiya mun haɗu da Jidda wajen bikin nan.
Jidda? Wace Jidda kenan?
Jidda Gold ɗin nan dai da ka sani mai TikTok ɗin nan.
Ka bari dan Allah.
Ni wallahi san ban ji daɗi ba da baka so wajen bikin nan. Ashe duk matan da suka haɗu wajen launch ɗin nan duk gwangwanaye ne. Yau na ga mayin social media kamar fara da sanyin safe.
Kar dai ka zama ɗan tsako sa maka dangi, ka kawo ta ɗakina.
Ai na riga na gama tsara komai a gidan iyaye nawa za ta kwana. Wannan safiya ɗakin nan da muka kai Jamsi nan nake so in zo in yada zango. To yanzu ka san me nake so kamun yanzu?
Sai ka faɗa.
Ruwan jiri nake so ka samu mu.
Me za ka yi da shi?
Shi nake so ta sha. So nake ne mata bidiyon da ya fi wanda aka yi ma Orlando tsaruwa.
Good, baka taɓa burge ni ba irin yau. Ba ma sai ka turo min kuɗi ba, ni da kaina zan ba da wannan gudunmuwar. A ina za mu haɗu?
Can gidan yaya Nawas ɗin. Amma fa har yanzu fa ba mu ɗau amarya fa. Idan muka kai can zan kira ka sai ka zo ka same mu.
Bahijja, ki rufa mana asiri. Kar ki sake tada maganar nan da kowa. Kin dai san yadda hidimar biki take. Yanzu nan za ki ga ba daidai ba.
Aniyar ku ta bi ku, munafukan banza. Ku iya bakin ku. Kuna yara ƙananan ku kun iya munafunci?
Ai kuwa an tsokano ni, wallahi sai na huce wannan kashedin da ta yi min.
Almura, ni na san ai ba a latsa ki ki kawar da kai.
Tashi. Tashi mu je Umaira. Taso. Taso. To zauna. Riƙe.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Asiya. Yaya?
Babu komai. Za ka iya haɗa ta da su su tafi su kai ta.
Ban gane ba komai ba. Ita babu abin ta gaya miki?
Yanzu dan Allah Alhaji, mu haife ta, mu yi mata tarbiyya shekara da shekaru, Mu ba ta zaɓi ta zaɓi wanda take so a daidai lokacin da take so, amma ka rinka tunanin baya za ta haihu? Haba Alhaji.
Asiya, na kula cewa ke duk abin da ake magana ma gaba ɗaya ma ke kin saki layi ma ba akan sa ke magana ba.
Kina kallon fa yadda ake ta jalla kujalle da yarinyar nan ta gaya mana ainihin ma meye abin da ke damunta. Amma kina gaya min cewa babu komai. Asiya, kamar ba ƙasar nan kike ba. Kina kallon abubuwan da suke ta faruwa a gidajen aure daban-daban daban-daban daban. A fara da soyayya, amma daga ƙarshe a zo a ce amarya ta kashe miji ko miji ya kashe amarya. Ba kya jin tsoron wani abu da zai faru idan muka yarinya na haka ba ta mana bayanin me yake faruwa ba?
To me ka wannan misalin, Alhaji? Kuma misalin da kake akan Humaira, me ka wannan misalin?
Asiya, ‘yata ba za ta matsa ko ina da gidan nan ba tukuna sai na ji menene yake faruwa kuma me abin da yake damunta, sannan zan yadda aka yi ta gidan mijin nan, ba zai yiwu ba.
Ba girman ka ba ne ba. Bai kamata ba. Mutane suna can suna zaune suna zaman jiranta. Kai ka zauna ka bar ta a nan. Ya kamata ka yi haƙuri ka rabu da ita kawai ta tafi.
Hasiya, let them continue waiting. Sai na ji abin da yake damun ‘yata tukuna kan kai ta gidan miji. Abin da ke so ki gane kenan.
Kaga Alhaji, tun da ka ce haka bari in gaya ma gaskiya. Magana ce kawai guda ɗaya. Tun da ka ce haka to ba zan hana ka ba. Ai Humaira ya kamata a ce a yanzu tun da baka son koma ta ka nemo takarda da biro a rubuta mata takardarta, shikenan ka kashe auren an wuce wajen. Ta ci gaba da zama. Ha?
Hasiya, ke kuma kowa ya gaya miki cewa takardar sakin aurenta a hannuna yake?
Ramin kura sai 'ya'yanta. A bawa mai gari galima ya ɗiba a barsa.
An samu ɗanyen nama amma ban san ta ya za a yi a ci shi ba.
Mun sami Isa kenan.
Kwarai da gaske, ƙanin Dr. Nawas ne.
Ai ga sagon. iPhone 14 ce ko kuma iPhone 16 ce a hannunsa?
Wallahi ita ce a hannunsa. Sai sa na ce kai hatsabibi ne.
To ya za a yi kenan? Ko za a yi ɗiban amarya da ke ne? To duk yadda za a yi ki janyo mana nesarsa ta dawo kusa.
Zan bi shi har can gidan amaryar, amma idan dai har mun wanke shi da wuri, zan dawo gida cikin kankanin lokaci. Idan wanke hula ya kai mu dare, sai yanda ta yiwu. Eh anti, in Allah da idan dai har mun arabu da wurin bikin da wuri, in Allah yadda za mu dawo da wuri. Okay. Wai har yanzu amaryar nan ba a fito a tafi bola har na gaji.
Ni ne kuma.
Na gaji.
Gaskiya kina so ki kashe min jiki da wannan fari da idon da kike yi.
Kai ko?
Mu dai.
Wato abin da nake so ka fahimta TK, ka sani ba a yanke hukunci cikin fushi. Shi komai a sannu ake bin sa a hankali. Sannan komai ruɗanin da ka shiga, idan ka mai da hankalinka ko za a warware komai cikin ruwan sanyi. Ni kam TK, da ka san ba za ka bani hankalinka mu fahimci juna ba ko, da baka sako ni a cikin wannan magana ba wallahi. Amma fa ka sani, ƙarshen rashin kyautatawa da za ka yi mana shine ka shigo mana da matsalarka cikin hidimar mu. Ka yi haƙuri TK, duk abin da kai daidai ne. Waye sai hana ka zartar da abin da kai niyya? No, ka kasa ganewa ne. Mu fa ba mu da wata alaƙa da matarka. Daga ƙawar amarya wallahi bata kau ba. Hidimar mu kawai muke buƙata a bar mu mu yi ta a tsaftace, ba wata matsala.
Ke, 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 tsaya, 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 tsaya. Ina caza ta? Na ganki siƙo babu caza.
To wani sau nawa zan ce muku ni ban ɗauki caja ba, ban yi amfani da cajan ku ba.
Ai billahi lazi biki isa ba. Caza ta original ce wallahi, sai kin nemo min caza ta tukunna.
Ke ba kya ji na ce miki ban ɗauki caja ba? To wallahi ki tsaya ki ji ni da kyau, dama kin yi min abin da ya ɓata min rai ɗazu, wallahi kika kuskura kika min wani abu a nan wurin zan miki rashin mutuncin da ba ki taɓa tunani ba.
Ke idan ki ya fita daga nan. Ai billahi lazi biki isa ba. Ai ko da me kike yawo sai kin biya ni.
Kai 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 kai, me haka, me haka? To dama ba farin ciki ne ya kawo ku ba kenan. Wallahi in na kuma ce wata yarinya ta yi tari a cikin gidan nan, na rantse da Allah sai na kore ku. Saboda mu farin ciki ne ya tara mu. Za ku zo ku ne mana hayaniya a cikin gida akan me?
Caza ta fi taɓa.
Cazar banza, cazar wofi. In kuma ji wallahi wata yarinya ta kuma tari a nan gidan, wallahi sai na ɓata muku. Ai rashin mutunci ne wannan.
Ku bar mu ma mu ji da abin da yake damun mu.
Shikenan kawai.
Da wanne za mu ji?
Anti?
Na'am.
Anti Raina zace in kira ki.
To, ki ce mata gani nan zuwa. To wallahi duk yarinyar da na kuma ji ta yi tari, na fito na daɗa ganin wata hayaniya, wallahi sai na kore ku.
Lafiya dai?
Lafiya. Na ji an ce kai ne babban abokin ango ko?
Haka ne.
Ina son za mu yi magana da kai ne. Mu shiga cikin mota ko?
Ƙawata.
Ke ƙawata ba kya son zaman lafiya.
A'a, mai tsoron aradu fa barin ga miki shi yake faɗa mai.
Kai wallahi ni Anti Raina duk na gaji da zaman wajen nan.
Baƙin ciki ya dame ni wanda za su fara min takaici.
To ya zani.
Kai.
Oh Allah na.
Baiwa Allah, kin ce mu shigo mota za mu yi magana. Mun shigo kuma kin yi shiru, kuma kin san bayan kin san cikin hidimar da nake.
Sunana Zaituna Yakubu. Ni 'yar Nijar ce, amma mazauniyar jihar Katsina. Akwai abin da na zo yi, amma idan na gama.
Duk da ba tarihinki nake son ji ba, amma na karɓa. Me kike son mu tattauna?
Na zo garin nan ne saboda bikin Humaira da Dr. Nawas. Ko da yake ban zo bikin nan saboda ita ba, sai dan na zo don in kuɓutar daga rayuwarta daga halaka.
Ban gane me kike nufi ba. Please, can you talk to me straightforward?
Kafin wannan ranar, na sha ƙoƙarin kashe kaina. Na shiga matsala mai girman gaske, amma hakan Allah bai sa za ta faru a kaina ba. Sai gashi yau dama ta zo min wanda nike ganin zan iya rayuwa ko akasin haka.
Zaituna, dan Allah ki takaita bayananki. Ki mun magana direct yanda zan fahimta.
Zan takaita kamar yadda ka buƙata. Na zo bikin nan ne saboda na haɗu da Dr. Nawas. Ina son in sanar masa.
Kina ji? Da Allah yanzu muna cikin hidima. Bari in fita in gama da abin da nake yi. In ya so daga baya ma yi magana.
An ta ina A'a, wai ake ciki ne a wannan lamari? Har yanzu tun ƙarfe 4 ba muna gidan nan fa, har yanzu a ce ba a fito da amarya ba. Tsakani da Allah da Annabi an mana adalci. Idan wani abu ne sai a gaya mana, amma kawai shikenan an jingine mu. Gaskiya wannan da saki.
Wai shin ma an ta aina'u ya muka yi da ke ne dan Allah? Kafin mu taho ɗin nan sai da muka kira ki a waya, muka yarjejeniya, muka tsara yadda za a yi, kuka yi mana alkawarin abin da za a yi, kuma ya muka zo muka kare a haka.
Tsakani da Allah.
Babu wani bayani, babu komai, haka mun zo mun kare a gurin nan fi sabilillahi.
Tsakani da Allah haka muka yi da ku. Haba dan Allah na annabi, gabaki ɗaya kun karya abin da muka tsara da ku.
To, da farko dai rashin zuwa a yi muku bayani laifina ne, amma don Allah ku yi haƙuri. Alƙawari tabbas an yi. Cikawa ne ba wai ba mai ba, sai dai mun saba lokaci, amma don Allah ku yi haƙuri. To, ki ce ga nan zuwa. Ana kira na, in ya so duk bayanin da suka yi mun zan zo zan gaya muku. Ku yi haƙuri.
Kin san Allah ta gina wallahi ƙarya suke. Ina jin su da suna magana wai a ƙyale su a ba su da abin da yake damun su, su ji abin da yake damun su.
Okay. To shi yasa duk suka zo suka zauna mu a haka, mu ba za su iya gaya mana abin da yake faruwa ba, mu mu samu mafita. Shi ne suka dankarar da mu sai sun ga mun kwana mun gyatse a cikin gidan nan ba a ba mu amarya ba.
Kila nan zama nan
Wallahi sun shiga hakkin mutum da muna da abubuwan yi a gida.
A'a.
Kai ya kamata ka je ka samu mutumin nan.
Domin kai kafi ni sanyi, saboda ni idan na je zan iya yayyaba mai baƙaƙen maganganu wanda ba na so wani abu ya biyo baya tsakanina da Nawas.
Gaskiya Anas, baran iya zuwa in samu sarkin san masa magana ba. Idan wani uzuri gare ka, ka je kai abinka, mu ka bar mu anan, amma akan dai in koma in samu sarkin san masa wani magana, wallahi ba zan iya ba.
Gaskiya bai kamata ka faɗa mana haka ba.
Gaskiya gwara da na gaya maka haka. Domin ba zan iya bari ka rusa Nawas hidima ba, har ta kai ga mun bar baya ga ƙura ya zama bai da kima a idon surukansa.
Ok, dole ka faɗa min haka saboda ka samu wannan ko?
An ce zato zunubi, ko da ya kasance gaskiya. Da ka san irin badakalar da take tattare da ita, da baka gaya min haka ba.
Wace irin badakala kuma?
Ai duk wanda ya rufa wani asiri, shi ma Allah zai rufa masa. Ba sai na gaya maka sirrinta ba.
Bahijja, so nake ki fassara min ma'anar wannan posting ɗin da kika yi.
Abin da na rubuta ne biki gane ba ko harshen da na yi amfani da shi ne ba kya ji?
Eh to, idan kin taimake ni kin karanta min ƙila na fi ganewa.
Ok. Kaza da yatsun damusa. Amma kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulun shiga rumbun hatsi. Sama da sa'a 2 me ke faruwa? Wannan shine abin da na rubuta.
Ok, kina nufin cin amanar mu zaki ki yaɗa wa duniya halin da muke ciki?
Idan kana da capacity, tarinka abun kallo ne, balantana kukanka ko dariyarka. Ki bi comment section ki duba. Za ki ga ragowa abin da kike son ki sani.
Umaira, yanzu kin ga kin nutsu, kuma duk kin ji abubuwan da ake ta tattaunawa. Abin da nake so da ki, ki mun bayanin menene ne abin da yake faruwa, meye matsalarki, menene abin da yake damunki. Ba ki da wani tsoro ko wata fargaba ni a matsayin na mahaifinki ki kasa gaya min abin da yake damunki. Duk duniya ba ki da wanda za su share miki hawaye kamar ni da mahaifiyarki. Yawwa. A'a.
Wai baba ya haka ne? A ba mu yarinyar nan. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yaya ana toshe can yana bullewa. Dan Allah a ba mu amaryan nan mana baba.
Dan ƙara haƙuri kaɗan.
Yo wani irin ƙara haƙuri baba, kana kallon yadda ake tafa jan lokaci.
Allah sarki.
Ka duba ka ga lamarin nan mana.
Wato abin da yake faruwa.
Eh.
Ko me da ya zo ƙarshen Allah ya dan ƙara haƙuri kaɗan. Ana kira na? To ga nan, ga nan. A dan ƙara haƙuri kaɗan don Allah don Annabi.
A kansa muke dama haƙurin nan.
Yawwa ba komai, a dan ƙara haƙuri. Ina zuwa.
Hello? Kamar yaya mun taho? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Bai san iya tsawon daren da na tsaya ine wa Umair addu'a akan Allah ya yi mata zaman gida ba. Shi yasa bai san darajar wannan daren ba a wajenmu.
Ku dai bar shi ɗin. Hankali na fi kwanciya da hukuncin da zai ɗauka.
Saboda me? Ku yi haƙuri. Mai ɗaki shi ya san inda yake zuban masa ruwa. Don duk zulumi da fargaba da iyaye suke shiga idan 'ya'yansu suna gida, ba ga uwa kaɗai ya tsaya ba, kowa ga yadda yake ji da kuma yadda yake ɓoye damuwarsa.
Ku bar shi kawai. Idan har ya fusata su suka sa ya rubuta takarda ya sake ta, sai ya je ya gaya wa danginsa na Kamaru, sai su zo su yi min jaje.
To, Allah ya sa dai mu ji alkhairi.
Amin.
Anas, ina jin ka.
Yanzu an tara shi na kuna kina mace kuna cikin gidan nan ku ban mu a nan waje a yashe kusan awa 4.
Anas, ya kake son ni? Duk yanda muka kai da san amaryan nan, ka san dai ba su yi iyayenta ba. Dan iyayenta su ne sai dace duk su sallami amaryan nan. Ba su ba mu ita ba, ya kake son mu yi?
Idan su sun kasa sanin abin da ya dace, ku menene amfaninku a cikin gidan?
Anas, me hana da ubanta ya fito baka tsaya ka tambaye shi ba, sai ni zaka tsaya kana tuhuma? Ko shi Nawas din bai san abin da yake faruwa ba?
Ku yi haƙuri, ba wai ina nufin ɗora muku laifi gaba ɗaya ba ne ba.
Da alama fa ba za a kai amaryan nan yau ba.
Wannan wace ce kuma?
Dangin amaryan ne, ban sani ba ko yatta ce ko kanwarta ce ma ni ban sani ba.
Idan ba za su ba mu ita ba, me na tsaye da mu da wani banzan kuturin ba mu haƙurin su?
To ni ina ruwana, matsalar su ce wannan, ni ma ban sani ba.
Hello Rahina, kun taho ne?
Ina fa? Muna nan ana gana mana azaba, ta ina zaki tambaye mu wannan magana?
Kun ga za ku iya, ku kuka saya da kuɗin ku kuka biya.
Kin gani dai, dan Allah dan Annabi ki haɗa ni da Mumi. Wallahi har yanzu in na kira layin ta baya zuwa.
Tana ɗaki. Gaskiya ni uzuri na ya min yawa, kin ga kira Zahira kawai ta haɗa ki da ita, ba zan iya ba.
Ai dama haka kike. Mugunta ba? Da shegen surutu da bakin ciki irin naki. Ko? Shine zaki zauna ki dinga abin da sai waya ma sai an ba nan. Ba nan. Hello? Ya aka yi? Waya nake yi ai, ina ciki ina waya ne.
Anya mutanen nan da akwai abin da suke nufi. Anya ma ko ba result ɗin ƙarya suka ba mu ba wa'innan mutanen kuwa.
To fa. Imin bayani dalla dalla in ji.
Ba za ki gane ba. Nan fa mahaifinta ya fito ya dinga roƙon mu dan Allah dan Annabi mu ƙara musu haƙuri.
To me suke nufi da hakan?
Bayan haka kuma wata ƴar uwarta fa ta yi mana tsegumi, ta zo nan ta tsegunta mana cewa da ƙyar da ƙyar da ƙyar za a ba mu ita a yau mu taho da ita.
Kai? Wani irin abu ne wannan?
Kisa Allah, ni fa a nawa tunanin yarinyar nan tana ɗauke da wata ciwon ne, wani ciwon ne da suke rurrufa mana, shi yasa har yanzu ake ta kongo bakon baya.
Ko wani munafuncin ma wallahi ta
Ke ba ni wasila in tana kusa, ba ni ta. Bari ma dai tukun ina zuwa.
Anya zuwa yar magana ki ba nema take tabbata ba kuwa?
Kin ganki ko? Kin ganki ko? Da ke da ita adin mugun baki ne da ku, da ba za ku fazata alheri ba. Wanda yasa kike yin haka ne? Ba za ku faɗi alheri ba sai ku dinga faɗan mugun abu. Bari in kira shi.
Wallahi abin yayi yawa. Munamunin yayi yawa bayan cuta a kowane abu da ya ƙasa da suke ɓoyewa Allah.
Sai dai a yi ta cewa me ya haƙuri, me ya haƙuri, haƙurin mu ai ya ƙare.
Kana so ka ɓata min rai Khalid, amma ai ka san yadda shadul ɗin yake. Me yasa baka nemi komai da wuri ba sai yanzu zaka dinga gaya mu wannan maganar?
Me ya faru?
Ya kasa magance matsalar da kanshi, sai neman raba mun hankali yake gida biyu.
Kai Nawas, ka kwantar da hankalinka. Wannan is common issue. Kira Abubakar mana.
Hello Hajiya. Hajiya. Kai, kai, washi kenan idan za ka yi aure an dinga haɗa maka zafi 10 da 20?
Au, kai ka ɗauka raba ya da uwarta abu ne mai sauƙi. To yanzu Nawas, idan ba haka ta ya za ka iya bambance bambancin halittar mace da namiji?
Kai, zo mu je.
Kamar ya ke ce a gaban mota. Abu ɗaya kawai za ki faɗa min ki ce motar ku ce, amma wallahi in dai ba motar ku ba ce, sai dai ki je ki nemi wata.
Jidda, ya na ganki a waje a tsaye?
Kamar ya zaka gani ka ce ka gani a waje bayan ka sa wata a gaban motar?
Baiwa Allah, ya aka kika shigo gaban motar nan kika zauna?
Kamar ya ka ganni a gaban mota. Ya ango zai turo da motoci a ɗau amarya har sai an zaɓa min wacce zan shiga.
To dan Allah ki haƙuri, akwai wanda za ta zauna a gaba dan Allah.
Ke kuwa ki ce min motar ku ce.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Lafiya?
Haba Nawas, wannan wata irin kalma ce? Ka taɓa ganin lafiya ta kai mutum asibiti? Ya ce ya je ya ga likita?
Ke, ki dakata ki rufe min baki. Ki kama bakin ki ki riƙe, bana son surutu, ki bar ni in tambaye shi in masa magana ya gaya min dalla dalla. Wai kai baka fahimci abin da ake ciki ba ne? Haka abin yake dama? Dama ba a je aka yi gwajin nan aka tabbatar da abin da yake faruwa ba sai da komai ya riga ya zo ƙarshe? Iya?
Ma ban san me yake faruwa ba, me yake faruwa?
Ha? Ko kurma ne ya duba abin da ake ciki, yana kallon bakin wannan yana magana, yana kallon bakin wannan yana magana, wallahi zai fahimta da shi ake. Balle kai kana likita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da abu ya zo ƙarshe? Sai da abu ya zo ƙarshe? Tukunna sannan? Haba dan Allah.